أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. Yau insha Allahu za mu ci gaba a bayaninmu akan tarihin Abubakar Siddiq, wanda wato za mu tashi a sabon bayani wato game da shi. Suka cewa ka saurara ya kai mai karatu, ka ji wannan labari wanda aka samo shi daga Aliyu ɗan Abi Talib. Wato Aliyu ɗan Abi Talib yana cewa wato lallai na ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato a lokacin da mushrikan Makka suka zo suka tsananta ma Annabi, suke wato takura mishi dangance da cewa ya zo musu da sabon addini. Suka zo wanga ya ja shi nan, wanga ya cizge shi nan, suna mishi wato izgilanci. Sai ya ce wato suna ce mishi wato kai ne wanda ka sanya abun bauta ya zama abun bauta guda ɗaya ko? Kai ka ce duk allolin da muke bauta ma ba abubuwan ƙwarai ba ne, sai Allahnka shi ne cancanta a bauta mishi. Wato suna nuna mai izgilanci, suna mishi wato rashin kirki kenan. Suka zo suna ta gaya mai maganganu na rashin dacewa. Sai Abubakar Siddiq da ya ga abin da ake yi ma Annabi na rashin dacewa, kowa ya tsorata a wannan lokaci, saboda ana farkon musulunci, babu wato sahabbai ba su da yawa, ba su da ƙarhi, ba su da makamai, suna kallo wato bayan da za su yi. Abubakar shi ya ta maza ya ƙaran hali wato ya hana mushrikai daga abin da suke yi ma Annabi na rashin kyautawa. Sai ya zo ya ce musu, kai canku ya ku wannan mutane, wato za ku zo wato kuna dukan mutum ko kuna wato bugun mutumin da ya ce a bauta ma abin bauta shi kaɗaya, wato abin bauta guda ɗaya. Shi Abubakar wato da ya ga abin da suke yi, sai ya zo ya wato ya ture su, ya tura wanganan, ya tura wangacan, ya tunkuɗe wannan, wato ya samu ya raba su da Annabi, wato ya hana su takura ma Annabi da kuma wato izgilancin da suke mishi da rashin kyauta da suke mishi. Sai Abubakar Sadiq ya zo ya wannan, sai ya ce za ku zo a taƙataluna rajulan an ya ƙula rabbi Allah, za ku kashe mutum ne dan kawai ya ce abin bauta guda ɗaya za a bauta ma, ya ce Allah Ubangiji na shine abin bauta shi kaɗaya, so kuka ku kashe shi. Sai wato ya ƙwaci Annabi daga hannun mushrikan Makka da irin abubuwan da suke mishi na rashin kyautawa. Abubakar ne ta maza, sauran sahabbai sun kasa yin komai saboda ba su da ƙarfi, kuma mushrikan Makka su ne masu ƙarfi a wannan lokaci. Da haka sai Aliyu ɗan Abi Talib ya ƙara ya ga wannan abin da ya faru a gaban shi, wato sai ya ɗauko malullubin shi ya zauna yana kuka yana hawaye da abin da ya faru. Sai ya ce, ina haɗa ku da girman Allah ya ku wannan mutane, yanzu wato wanda mai imani a lokacin Fir'auna wanda ya ɓoye imanin shi wato ya yi ƙarfin imani, ko kuma wato Abubakar Siddiq wanda ya bayyana imanin shi a zahiri. Bi ma'ana yana so misalta irin abin da wancan da ake cewa wato mu'min ali Fir'auna wanda ya ɓoye imanin shi yana tare da su Fir'auna amma bai bayyana ba, da kuma irin abin da Abubakar ya nuna imanin shi da kuma bayyana shi a zahiri cewa shi ya imani, kowa san da wannan, bai ɓoye ba, ta yadda kowa san da shi. Sai Aliyu ɗan Abi Talib yake ce ma sauran sahabbai, ina gama ku da girman Allah, mai imani na lokacin wato Fir'auna a lokacin Annabi Musa wanda ya ɓoye imanin shi, shi ya yi alheri ko Abubakar Siddiq? Kowa ya shiru bai ce komi ba. Sai Aliyu ɗan Abi Talib ya ce, ba za ku bani amsa ba ne? Sai ya ce, wallahi awa ɗai ta Abubakar Siddiq ta yi awa 1000 ta wancan mutumin wanda ya imani a lokacin Annabi Musa a lokacin Fir'auna. Sai ya ce, sabida mi? Sabida wato shi Abubakar Siddiq ya bayyana imanin shi a zahiri, a hili, bai ɓoye komi ba, bai ji tsoro ba, yayin da shi wancan mai imani na lokacin Fir'auna, saboda abin da yake gudu na haɗuwa da fushin Fir'auna a wannan lokaci, sai bai bayyana imanin shi, ɓoye imanin shi a cikin zuciyar shi. To sai ya ce amma Abubakar ya bayyana, kowa sani a gaban mushrikan Makka da sauran kafirai.